Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa sakamakon juyin mulkin da sojoji ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tchiani suka yi a Nijar, wanda ta kai ga zuwa yanzu dai dangantaka take ƙara ta yi tsami tsakanin sojojin Nijar da ECOWAS da kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU da kuma ƙasashen Turai, wanda zuwa yanzu kamar yadda kuka ji a baya dai ƙungiyar ECOWAS ta tabbatar da lallai sai sojojin Nijar sun mayarwa da Muhammad Bazoum mulkinsa, in ba haka ba za ta ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kai. A zuwa a wannan lokaci game da wannan lamari, insha Allahu muna ɗauke da rahotanni guda biyu ƙwarara masu matuƙar muhimmanci. Rahotannin na farko, in Allah ya yarda, za ku ji cewa Algeria ta fara yunƙurin sasanta ECOWAS da sojojin Nijar. Sannan bayan wannan, insha Allahu za mu kawo muku yacca dattijan ƙasa kuma masanin al'amuran yau da kullum, wanda ya ga jiya ya ga yau, ya tabbatar da al'ummar Najeriya da Nijar gaba ɗaya cewa su kwantar da hankalinsu, ba fa za a yi yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar ko Nijar da ECOWAS ba. Duk wannan maganganun da ake yi na maganar yaƙin nan da musayar yawu da ake yi fa ba zai yiwu ba, inda dattijan ya zayyano ƙwararan dalilansa da yake nuna cewa wannan kawai dai musayar yawu ake yi na barazana, amma yaƙin nan ba za a yi shi ba. Ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wa'annan rahotannin masu matuƙar muhimmanci. Sannan kafin mu kawo muku cikakken rahoton, da Allah idan farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan, ko kuma ka sha zuwa amma baka taɓa yi mana subscribe ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa. Sannan a danna like da Allah, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo duk za a sanar da al'umma. Ga rahotannin namu kamar haka. Babban jami'in diflomasiyyar Algeria ya fara wata ziyarar aiki zuwa ƙasashen Yammacin Afirka a ranar Laraba a wani yunƙuri na neman mafita bayan juyin mulkin da aka yi a maƙwabciyarta Nijar. Algeria ba ta goyi bayan duk wani matakin soji a Nijar ba. Shugaban ƙasar Algeria Abdelmadjid Tebboune ya buƙaci ministan harkokin wajen ƙasar Ahmed Attaf ya je Nijar da Benin da Ghana ya je Najeriya da Benin da Ghana domin tattaunawa da mahukuntan ƙasashen, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Algeria ta wallafa a shafinta na Twitter. ECOWAS ta ce wataƙila za ta yi amfani da ƙarfin soji wajen mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, wanda sojojin ƙasar ke tsare da shi tun ranar 26 ga watan Yuli. Algeria mai iyaka da Nijar ta ce yin amfani da ƙarfin soji ba zai magance matsalar ba, inda Shugaba Tebboune ya ce hakan zai cutar da Algeria kai tsaye. Shugaban ƙasar ya yi imanin cewa Algeria ce ta farko da lamarin juyin mulkin Nijar ɗin ya shafa. A ranar Talata ne Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta dakatar da Nijar har sai an sake samun gwamnatin farar hula. Wannan rahoton kenan. Sannan kuma rahoto na biyu, insha Allahu, kamar yacce muka bayyana a farko, an tabbatar masanin al'amuran yau da kullum kuma dattijan ƙasa, wato Dr. Mahmud Usman, ya tabbatar da al'umma cewa su kwantar da hankalinsu. Al'ummar Najeriya da Nijar su kwantar da hankalinsu, ba fa za a yi yaƙin nan da ake ta cece-kuce za a yi ba. Yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya ko kuma da ECOWAS ba za a yi shi ba.
Kawai dai ana ta musayar sawun yawu ne, amma yaƙin nan ba za a yi shi ba, inda dattijon ya zayyano dalilan da ya sa ya tabbatarwa da al'umma cewa ba za a yi ba. Ku kasance tare da mu don jin cikakken bayanin shi dattijon ƙasa Dr. Mahmud Usman a game da ya ce bayyana cewa lallai ba za a yi wannan yaƙin ba. A yi sauraro lafiya.
Ina gadin gidan masu gari. Saboda haka da aka ce za a tada shi, wayannan sojoji guda 2,000 daga cikin soja 10,000 da Nijar take da su, shi ke kwamanda ɗinsu. Su ne ake ganin su guda tara suka ba da jawabi sun hamɓarar da gwamnati a gidan gwamnati. Amma ba abin da ya gama Zindar da Agadas da Bilma da duk garuruwan da su ta waɗannan su Tasawa su duk ba abin da ya haɗa su da wannan rigima. Ba Maraɗi ba a yi zanga-zanga a ba wani magana goyon bayan gwamnati a wurin ko rashin ƙin bayan gwamnati. To amma tun da Iblis ya ratsa, shi ne yanzu ake ta kaɗa ganguna, za a yi yaƙi, za a yi kaza, za a yi kaza. To ai mutanen 'yan Nijar da suke Najeriya kawai, daga mai tura ruwa da zuwa mai yin shayi zuwa mai gadi har zuwa kan 'yan kasuwa wanda suke abubuwa irin waɗannan, Allah kawai ya san ko su nawa ne. In ka haɗa su da su da wani su 'yan Nijar da yake Ghana, da yake Benin, da yake Burkina Faso, da yake Guinea, da yake Mali, da yake Senegal, da yake Guinea Bissau, da yake Zaire, da yake Gabon, da yake Congo Brazzaville, da yake Kamaru da Chadi, sun fi mutanen da suke Nijar yawa. Saboda haka idan mutanen Nijar waɗansu yara wanda ba su kai shekaru irin namu ba, da ni na san da wayo na, na san Hamani Diori, na san matarsa Aisha, na san duk abin da ya faru nan, na san sanda aka yi yaƙin basasa Najeriya, na san irin taimakon da Hamani Diori ya yi. Mu ma nan Kano musamman na san taimakon da aka yi Diori Hamani kafin ya kama ƙasa. A taƙaice da kafin Hamani Diori ya zama shugaban ƙasa, ai da Jibo Bukar ne, shine ɗan siyasa mai farin jini, shi komai da komai, amma yana da ra'ayin tsageranci. Saboda haka Charles de Gaulle, shugaban Faransi, de Gaulle mai wuyan katako, suka ce wannan ba zai shugabanci Nijar ba. Aka kulle kulle. Kuma abin da takaici shine shi Jibo Bukar jam'iyyarsa a Nijar lakaninta Sawaba. Mu kuma a wani lokaci muna da NEPU Sawaba, ana kuma mulki MPC ta Ahmadu Bello. Saboda haka aka hana wancan mulki, aka hana su komai, aka fara musu barazana, ana kulle su, suka gudo suka kawo gudun hijira nan. Hamani Diori suka yi magana da marigayi Ahmadu Bello a nan garin wannan daren. Duk wanda yake shakka abin da ke faɗi ya je ya samu Alhaji Tanko Yakasai. Yan NEPU Sawaba, ba NEPU Sawaba, yan Sawaba Nijar suka zo suka gudun hijira a nan tudun wadda Kano ɗin nan da Fage. Waɗansu suka je inda ake cewa Yashi a hanyar Katsina, gidan mutum ɗaya. Aka zo cikin dare aka sa 'yan dokan NAA suka kamo waɗannan mutane aka mai da su Nijar. Allah kawai ya san abin da ya same su, ba mu ƙara jin labarin su ba. Saboda haka wannan ana magana shekara 65 da suka wuce. Saboda haka da aka zo ana mulkin farar hula, ana su Sardauna, su Tafawa Balewa, sauransu, har abin ya zo yaƙin basasa. Daga nan sanda Ojukwu ya fara kawo mana hari, ba mu da jiragen sama, Najeriya ba ta jiragen saman yaƙi. Sai da aka bi ta kan Gamal Abdel Nasser, Rasha ta ba da jiragen saman yaƙinta MiG 17 da MiG 21. Shugaban Nijar ya ce tunda ɓata gari su la'ananu irin 'yan Ojukwu, idan aka jirgin sama ya tashi daga zai je shawagi wajen koyo daga nan filin jirgin saman Kano, tsohuwar airport, in kun je za ku ganta, da nan ne Air Force Base. In jiragen sun tashi su yi arewa da Kano ta kan ƙasar Ungogo, ƙasar Minjibir, ƙasar Babura, su shiga Nijar su shawagin da za su yi. Nan aka yi duk abin da aka yi. Inda marigayi Usman Jibrin yana da rai, inda marigayi Air Vice Marshal Mutar suna da za su gaya muku duk abin da ke gaya muku ɗin nan. Shi ne aka yi wa Ojukwu diran mikiya da sojojin yaƙin Najeriya wanda ba a san da su tana da su ba. Rufin asiri Nijar, da jiragen sun tashi daga nan sun yi kudu sun je wajen Zaria, 'Yan ba na iya za su gaya musu labarin cewa Najeriya ta kawo jiragen yaƙi, ana nan ana testing ɗinsu. So na faɗi wannan ne dan kawai ku sani cewa da mu da su ɗin ɗaya muke, kuma duk wani hayaniya da ake ba za ta je ko ina ba, za a yi yaƙin komai ba. Wannan mai tabarma ɗin nan, mai tabarma nan ya baza tabarmarsa don Allah, ba inda za shi.
To alhamdulillahi, dattijan ƙasa kenan Dr. Muhammadu Usman, wanda ya ga jiya ya ga yau, inda ya ga bayyana al'umma cewa fa yaƙin nan ba za a yi shi ba tsakanin Nijar da Najeriya ko tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS, wanda ƙungiyar ECOWAS dai kowa ya san shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi yake wakiltar ta. Shi yasa ake gani ma kamar ƙungiyar ECOWAS ɗin nan an yaƙi kamar Najeriya ce take ta yaƙi da Nijar, tunda Najeriya ta fi kowace ƙasa ƙarfi a cikin ƙungiyar ECOWAS. Wannan shine dalili. An ji dalilan da shi babban dattijan ƙasan ya bayyana a game da ƙin yaƙi da Nijar da ya ce ba za a yi ba. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da haka. Allah Ubangiji ya sa hansashen da shi Dr. Mahmud Usman ya yi na ba za a yi yaƙi ba, Allah ya sa hakan ta tabbata. Mu dama abin da muke so da kenan, Allah ya sa kada a yi wannan yaƙin, a samu a sulhunta ta ruwan sanyi. Dama ya shi yaƙi ai ba shi da alfanu. In dai za a yi yaƙi sai an cutu. Yaƙi ba shi da kyau, kada Allah ya kawo ya ranar da za a ce za a yi irin wannan yaƙin. Kuma fatan mu Allah Ubangiji ya sa Najeriya da Nijar ta zauna lafiya, ta samu Najeriya da Nijar su zauna lafiya, su sami ci gaba da arziki mai ɗaurewa da Afirka gaba ɗaya. Duk wani wanda yake da hannu wajen ganin ya kawo tarnaƙi a Afirka don ya daƙile 'yan Afirka da Afirka gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya mana maganinsa. Mun kai kukan kanmu ga Allah. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa ta sahihiyar hanya, ta sahihin labarai da yardar Allah. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku sahihin labarai ingantacce insha Allahu. Sannan za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don warware al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.